Ala ahadin. Wato su daga cikin alaman ilimi mai amfani, Allah ka ba mu shi. Lallai ma'abocin ilimi mai amfani baya da'awan shi ilimi gare shi, mu muka san kaza, mu ne kaza kaza, bai cika wannan ba. Ko ya riƙa alfahari yana kiran kanshi da wannan ilimi, kuma yana alfahari ala ahad ko akan wani, ci kaza kaza, na fi shi sanin kaza, su ba su cika wannan ba. Wala yansubu ghayrahu ila al-jahl illa man khalafa as-sunna wa ahliha. Shi baya nasabta wani ma ga jahilci sai fa inda wani ya saba ma sunna. Wanda suka saba ma sunna ana ce musu juhal. Saba ma sunnan yasa ka ce mai jahilci, amma ba wai tulin sani ko wani abu ba. A su ba su da wannan, wannan baya birge su ba, shine a gaban su ba. Fa innahu yatakallamu fihi ghadaban lillahi la ghadaban li nafsihi wala qasdan li raf'atiha ala ahadin. Shi yana a wannan lokaci yana magana a cikin sha'anin yan bid'a cikin fushi da yake yi domin Allah, ba fushi domin kanshi ba ko daga abin nan din shi ba. Shi sunna ce gaba, ba wai shaksiyan shi ne ba gaba. Allah ka sa mu dace da wannan. Yace cikin fadl ilmi salaf ala al-khalaf ya faɗi wannan. Arabi'u, na huɗu, annahum yaghdibuna li jahlin nasi alaihim. Ku kula da wannan gaba, muhimmiya ce. Suna fushi saboda yadda mutane suka jahilce su. Sun zo musu da tsira, amma mutane sun jahilce su. Wasu ma suna hudubobin juma'a, suna lakcoci kan kada ku saurari waɗannan da za su kai ku ga sunna ɗin, kar ku biye musu. Kamar yadda na gaya muku, wani ma ya ce gwargwadon gudunka gwargwadon ladanka, don kar ka ji wa'azi. Zamanin Annabi Nuhu, ja'alu asabi'ahum fi, haka nan ɗabi'a su yake, su toshe ba za su ji ba. In gaskiya ake faɗi, sunna ka ƙi ji, to shine laifi ko ahalin sunna. Amma idan ƙarya ake faɗi da lagau da wasa, wannan a'radu anhu ake ciya, sai su kau da kai, ba sa jin wannan dama. Ina ne muke? Na'am, annahum yaghdibuna li jahli an-nasi alaihim wa su'i adabihim ma'ahum, da mummunan ɗabi'ar da mutane ke nuna musu. Qalat imra'a li Ibrahim an-Nakhai, wato za a ba mu tarihi a dama Ibrahim an-Nakhai tun a zamanin shi, wata mata ta ce: ya Aba Imran, antumul ulama ahaddun nas. Ashe tuntuni ku malamai kun fi kowa kaushin hali tun a zamanin shi. Faƙala laha, sai ya ce: ma zakarti min alhadda fa innal ilma na ma zakarti, abin da kika ambata ɗin nan, anil haddati, game da wannan kaushin hali, fa innal ilma ma'ana, ki sani ilimi na tare da mu, in ji Ibrahimun Nakha'i. Wal jahlu ma'a mukhalifina, jahilci na tare da wanda suka saba mana. Wahum ya'buna illa taf'a ilmana bi jahlihim, su sun ƙi su karɓi ilimin hannunmu sai dai su tunkuɗe shi da jahilcinsu, ba za su karɓi ilimin ba. Faman za yutiqu sabra ala haza, to ki ce mini wane ne zai iya haƙuri akan wannan? Mu muna riƙe da fitilla muna haska musu, su kuma sun ce duk a faffasa fitillun, faffasa fitillun ba a so. To waye zai riƙa farin ciki da far'a ka gan shi ko da yaushe cikin daɗi? Ai damuwa za ka ga mutum cikin damuwa. Wasu malamai a tarihinsu akan ce damuwa ta kashe su, da dama daga cikinsu an faɗi wannan tarihi. Wasu ma sun ce al'imamul Bukhari na daga cikinsu, saboda jahilcin da aka yi mishi, aka karyata shi, aka murɗa mai abu. Wallahul musta'an. Alkhamisu, na biyar, muna tafiya da ɗan sauri kaɗan ku insha Allah. Za mu yi abin nan insha Allah. Alkhamisu, na biyar, an yi ulama anna ahlas sunna yuhawilu shaytanu tanfiran nasi anhum. A sani cewa lalle su Ahlus sunna fa shaydan yana iyakar ƙoƙarin shi ya kora mutane daga wurinsu, walau bi izharihim fi mazhar shidda, Ko da ku dan ya nuna ma duniya cewa waɗannan mutanen na da tsanani, shedan zai yi haka. Musan wannan. Ya ce a cikin manaƙibin Shafi'i na Bai Haƙi za mu samu ƙarin bayanin wannan. Bi khilafi ahlul biɗi, saɓanin 'yan biɗa, fa inna shaytana yukhallihim wa yazharuhum fi mazharil khushu'i. Shi su wato shaidan yana ƙyale su, yana ƙyale su ga idan mutane a mazharul khushu, wato a ido ana ganin su masu tsoron Allah ne, wa husnul khulqi yastadu bihim, da kyawawan ɗabi'u domin ya yi farauta da su, sai ya yi farauta mutane ya zuba ma waɗannan 'yan biɗa. Ba ku ganin yana da kyawun hali, ya ɗibo ya zuba musu haka don ya tattara mutanen shi ƙarƙashinsu. Ƙala al-Auza'i, Imam al-Auza'i ya ce, balagani anna man ibtada bid'atan, bayani ya riske ni cewa duk wanda ya ƙirƙiri wata biɗa, kowace biɗa mutum ya ƙirƙiro, kallahu shaitanu wal ibada, wato shaiɗan sai ya bashi da wannan yawan ibada din, sai shaiɗan ya ƙyale shi a cikin wannan, sai ya bashi cikin yawan ibada, ibada, ibada. Wa atqa alaihi alkhushu wal buka, wa alqa alaihi alkhushu wal buka, sai ya wurga mishi khushu'i, tsoron Allah a zahirin amma ba na gaskiya ba, wal buka, da yawan kuka, ko mai kuka dan mene? Sai ya faɗi dalili, likai yustadu bihi, likai yustadu bihi, dan yayi farauta da shi. Wato sai shaidan ya farauta, ya zamo mai ƙugiya wanda zai ja hankali ya kamo mutane zuwa gare shi, domin ya san yana bin wata hanya mummuna, don haka sai ya jefa mishi yawan ibada da kuka da kuma kushu'i a zahiri, domin mutane su zahirin waƙi'i suke bi, ba nassoshi ba. Abin da yake bayyana a ido, wannan akwai tsoron Allah, to sai su ce a wannan yafi duk laifin shi, a yafi tsoron Allah saboda yana kuka, wancan ko bai kuka. To wannan kun ga yana daga cikin tarkon shedan, abin da malai yake cewa kenan, yana daga cikin tarkon shedan ma. Yau kamar yadda ce mun yi abin nan din haka, nan za mu dakata insha Allah saboda lokaci ya tafi. Malam, jiya bayanin ka na babbancin hadisi, menene diraya da riwaya. Malaman hadisin sun kai komo me riwaya ke nufi, me diraya ke nufi, amma abin da ya fi inganci ya fi tabbata shine ilimin hadisi na ruwaya shine tattaro a jama'a a hada dukkan zantukan manzon Allah da magabata a wuri guda. Sai diraya kuma ilimin da za a iya rabewa wanne ne ya inganta, wanne ne bai inganta ba, ta yaya za a shiga nan a fita a gano wannan hadisi kaza ne. Ilimin mustalahul hadis dai shine a babin diraya. Haka shi Suyudi ya tafi a cikin Tadribur Rawi, amma wasu malaman na daban sun faɗi akasin haka. Amma wannan mafi yawan malamai akan shi suka fi tafiya. Wasu kuma sun tafi akan cewa wannan ilimi na diraya fassarar hadisi ake nufi, ruwaya kuma ilimin musala ake nufi, diraya fassarar hadisan shi ake nufi. Wasu sun tafi akan haka, amma dai in aka bi diddigi wancan ya fi ƙarfi na farko da muka faɗi, raja. Domin jiya na baka bayanin akan wannan, akan na biyun wanda suka tafi akan haka, amma wancan dalilin ya fi ƙarfi na cewa diraya ɗin shine ilimin musala, amma wancan ruwaya ɗin shine na tattara hadisan wuri guda kawai, an samu an rubuta an haɗa. To amma iya rabe shi da ilimin musala shine diraya ɗin. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa bihamdihi.